Duk wanda kaga yayi arziki a duniya, to Allah ya bashi arzikin nan ne ta ɗayan hanyoyin nan guda 14. Hanya ta farko, Allah yana azurta masu takawa. Takawa ita kanta arziki ce, kuma ita kanta tana haifar da arziki. Sannan na biyu, mala ya ce istighfari. Kawai ka zauna ka ta istighfari, hanya ce ta arziki. Sannan abu na uku, mala ya ce tawakkali, dogaro ga Allah yana buɗe ƙofar arziki. Wanda ya dogara ga Allah, to Allah ya ishe shi. Sannan na huɗu, nisantar laifuffuka. Sannan na biyar, addu'a. Sannan ciyarwa a tafarkin Allah yana ƙara arziki. Sannan sai hujja ta bakwai da malam ya kafa da hadisin Turmuzi cewa ko su ƴan uwa guda biyu a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗayan su yana zuwa ɗaukan ilimi, ɗayan kuma yana sana'a. Sai mai sana'a ya kawo ƙaran mai neman ilimin cewa, ya Rasulallah, ni ina ta wahalar nema ina ci da shi, shi baya komai sai neman ilimi. Sai ce, la'allaka turzaqu bihi, me yawa saboda shi Allah yake maka arziki, don haka kakka hana shi, kai ma Allah ya hana ka. Sannan hujja ta takwas na buɗe ƙofar arziki shine girmama masu rauni da kyautata musu. Sannan na tara, sada zumunta. Sannan buga sammako wajen neman arziki yana buɗe ƙofar arziki. Na 11, hijira a tafarkin Allah. Sannan na 12, kawai shagala da ibada. Mutum kawai ya buɗe ƙofar ibada, ya dinga bautawa Allah ba ji ba gani. Na 13 shine neman taimakon Allah daga ma'asam da Magaram, wato ma'asam laifi, Magaram kuma asara ko kuma bashi, neman tsari da bashi. Sannan yawan zuwa haji da umara. Isa ga da Alhaji masu kuɗi ne. Yawan zuwa haji da umara, kana ga kamar kashe kuɗi ake aje haji a dawo ko, to arziki ne yake karuwa.